Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Burina kashi na 7. A ƙarshen kashi na 6 mun tsaya ne a daidai inda Haruna da Gwaggo Dudu da Amina wajen mai magani, inda mai magani yake iskokai ne a kanta na gado wanda ta gada a gun uwa. Ya yi gyaran murya, da alamu na gado ne inna, ai waɗannan da gani babu tambaya wajen uwa ta kwaso su. Haruna ya zaburo da jin haka ya nuno ni, wallahi ki faɗa musu su sakar mini ‘yata tun muna arziki, in ba haka ba na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Ƙyale ta ko ni Haruna, mu samu malam ya lallaɓa mana su, su haƙura su sauka bisa kan ‘yan laɓuɓuwar, in ya so su koma kan uwar tata tunda daga wajenta suka fito. Na ja numfashina, babu komai sai tuƙuƙin baƙin ciki da ya cika mini ƙirji ya mamaye ni, yayin da idanuna suka ci gaba da zub da. Mai magani ya ci gaba da surkullensa yana kiraye-kirayen sunayen aljanu. Gwaggo na faɗin ku bi mu a ƙafa. Uban kuwa sai muzurai yake yana goma numfashi, wai a haƙiƙanin gaskiya ni na sa wa ɗiyarsa aljanu. Kusan minti 30 sannan aka miƙo min Ummi da ta gaji da kuka har muryarta ya dashe, ya umarce ni da in ba ta nono. Na amshe ta cike da tausayi na rungume ta. Jikinta duk ya mutu ya sake ɗaukar zafi har ina jin hucinsa ta cikin rigarta. Na ƙara matse ta a hankali na ɗaga hijabina na tura ta ciki na miƙa mata nono. Mai magani ya kalli su Gwaggo ya ci gaba, wato bisa ga dukkan alamu iskokin da ke tare da yarinyar nan kafaffu ne. Taurin kai gare su sai mun yi karin batta da su za su rabu da ita. Ai ba sai ka faɗi, ita kanta Amina kafuwar tsiya gare ta. Kaga ta goga wa ‘yarta baƙin fenti, cewar Gwaggo Dudu. Haruna ya ƙara tunzura, ashe kuwa mace za ta lakaɗu da duka, don ba zan yarda ina ji ina gani ‘yata ta mutu ba, kina ji na ko Amina? Mai magani ya ce haba, kwantas da hankalin. Ai ba cewa na yi na gaza ban iya fidda su ba, wahala ce dai za a sha kafin su amince su bar kanta. Amma na yi jinga da ya amince in har za ku iya ba da fansar baƙin bunsuru, namijin agwagwa da kuɗin turarensu kamar 10,000 sun isa a yi maganinsu, amma ban da kuɗin saƙin ɗaurawa zan yi bayan na bulbula kwalbar turare su zo sannan a yayyanka waɗannan baƙaƙen dabbobi da na ambata. Cikin raina na ce Allah ya tsare ni ni da zuriyata daga sharrin aljani baƙi ko fari. Wato jaye-jayen nasu baƙaƙen aljanu suke nufin jawo mun? To su ƙare a ƙoƙon kanku. Gwaggo Dudu ta gyara zama ta marairaice. Anya malam babu ragowa tsakaninmu, a dai duba don Allah. Ka san halin da ƙasar ke ciki, kuma yaro gashi ba wani ƙarfin. Ai an duba ne inna, da abubuwan da suke buƙata a yi musu sun fi haka. Babu jinga tsakaninmu saboda shi mai gidanki mun saba muna hulɗar arziki tun ba yau ba. Haruna ya yi gyaran murya ya ce babu komai Gwaggo, za a san yaushe kake so a kawo su abubuwan. Ya amsa, ko yanzu kuka bayar babu laifi. Ya sake faɗin, gaskiya yanzu babu isassun kuɗi a hannunmu amma gobe ko jibi za mu kawo abubuwan da aka buƙata a fara aikin. To babu laifi, Allah ga magani a rinƙa shafa mata a hanci, a shafe mata kan da shi har kafin ku dawo. Gaba ɗayansu suka zube kamar masu sujjada, wanda na tabbatar ko sallah ba sa ƙasƙantar da kansu haka wajen yi wa mahaliccinsu ladabi kamar yadda suka yi a gaban wannan bokan. Mun dawo mun taras da baba a ƙofar gida. Nan Haruna ya tsugunna don yi masa bayani da ya ji. Muna shiga cikin gida ta zauna ta shiga zayyane wa sauran mutan gidan abin da boka ya ce, har da ƙara gishiri. Nan fa kowa ta shiga faɗin albarkacin bakinta. Na shige sashena cikin sauri don gabatar da ramuwar sallar azahar da ta riske mu a can ƙofar rini. Ina idarwa na kwanto Ummi domin zafin jikinta ya dame ni. Ruwan sanyi na tsiyayo a roba na ɗan zuba na ɗan ɗumi don ya rage sanyinsa kaɗan. Na samu ɗan ƙaramin tawul na rinƙa tsomawa cikin ruwan ina shafe mata jikinta. Tana ta zuba nishin zallan tausayi. A hankali na samu zafin ya ragu sosai. Na ɗauki maganin zazzaɓi na sake bata kashi na uku a wannan rana.
Na shimfiɗe ta don in samu in yi sallar la'asar kafin in nemi abincin da zan ci. Sai lokacin na tuna ban sa komai a bakina ba tun karyawar safe da muka yi muka fita. Na sake fitowa tsakar gida, har zuwa lokacin Gwaggo na zaune tana mai da yadda aka yi tana cin shinkafar da ta ce Jummai ta ajiye mata na sayarwa. Ni kuwa da ban ce zan saya ba ko ƙanzo babu. Gwaggo Habi ta kalle ni cikin tausayi ta ce, A ajiye miki komai ba, me za ki ci? Jira a gama tuwon dare ne, Gwaggo. Ladi ta buga cinya, wallahi ƙarya ne ki ce kin wuni zungur tun kalacin safe. Jummai ta karɓa, yunwa kuwa ba a sha mata rubutu a ƙoshi. Ƙyale ta, idan ciki ya fara kiran Ciroma, kina ina za ta nemi abin kaiwa a baka. Kukan Ummi ya sa na juya da sauri na koma ɗaki, na ɗauko ta da niyyar fitowa muka yi karo da Haruna, ya sa kafaɗarsa ɗaya ya hankaɗa ni, na yi kamar zan faɗi. Tare da ƙara ƙanƙame Ummi gudun faɗuwa. Bai ce da ni kanzil ba ya shige, ya zauna yana buɗe ƙaramar baƙar ledar da ya sayo balangu da biredi. Ya fara ci yana hura hanci, na gane so yake in tanka ya yi min watsa-watsa. Ganin haka na ja bakina zan bar masa ɗakin. Ɗakin uwar wa za ki tafi? Ina Na jingina da ƙafar gadona ina sauraron sa. Ina fatan kin kasa kunne da kyau kin ji abin da kuɗin da ya lissafo ko? Na ɗaga kai ba tare da na ce mishi komai ba. Kina ciwon baki ne ko iskanci ne? Shin ko kuma suke neman tashi yanzu in tashi in ladabtar da su? Dan na ga ko malamai masu cire iskoki zane su suke yi sannan a samu lafiya. Na yi saurin amsa masa, ina jin ka fa, kuma ni ba ni da iskokai. Sharri kenan malam yake yi miki? Na ce ni ban ce ba, amma gaskiya dai. Ya zabura ya miƙe. Na ƙara ƙanƙame ‘yata gudun kar ya sakar mata duka wajen dukana. Ko me ya gani ya kasa kai hannu? Oho! Allah ya ƙwace. Na saki ajiyar zuciya bayan ya koma ya zauna ya ci gaba da cin nama da biredinsa. Yana tauna cakal-cakal kamar wani ƙaramin yaro da iyaye ba su yi masa tarbiyya ba. Sai da ya cinye tas bai ci gaba da magana ba, bai kuma bani ko tsoka ɗaya ba. Ni ma ƙyama ba zai bar ni in ci ba, balle kuma na saba ban taɓa sawa raina ba. Bayan tsiren Iliyasu da yakan ci a waje ko ya siyo ya shigo da shi gida bai taɓa bani ba, sai dai in ji ƙamshi. Kan maganar da malam ya yi na ce, ki je ki amso adashinki ki kawo a kai masa. Baba ya ce zai ba da kuɗin ke ki ba da na a kai na. Kana nufin ni zan biya kuɗin maganin? Haƙƙina ne in biya? Kar ki faɗa min zancen banza. Uban wa ya sa min ‘yata cikin jidali ba ke ba, iye? Ni kamar yaya? Zo ki shaƙe ni, idan na ji zafi sai ki ji amsa. Maganar banza. Gabanki malam ya ce iskokinki ne ta gado. Na saki ajiyar zuciya. Ba yanzun za a bani kwasa ba, kuma kai ne ubanta, kai Allah ya rataya wa neman mata magani. Ba ita kaɗai ba, har da ni idan buƙata ta taso. Ya daɗe yana kallo na yana mamakin yadda na tsaya ina maida masa magana. Zuwa can ya sake miƙewa tsaye. Na baki daga nan zuwa gobe, duk inda za ki nemo kuɗi ki kawo, ko ranki ya ɓaci. Dare ya tsala misalin ƙarfe 3 ina zaune bisa sallaya ina addu'ar neman mafita haɗe da neman agaji da ya mini jagorancin yadda zan iya jajircewa kan ƙudurina. Saboda ba zan iya shanshara kuɗi har kusan 20,000 in ba wani mushriki ba. A shirye nake in rasa dukkan abin da na mallaka don nema mata lafiyarta. Da aka samu akasin haka kuwa ko sisina ba zai yi ciwon kai ba, sai dai komi ta fanjama fanjam. Kafin wayewar gari na ji wani irin ƙarfin zuciya da na daɗe ban ji ba. Yau na tashi cikin ƙwarin gwiwa da shirin ɗaukar kowane irin hukunci Haruna da iyayensa za su zartas a kaina dalilin bijirewata. Cikin karsashi na rinƙa yin komi har zuwa lokacin da na gama na ƙara ba ta nono sannan na goya ta tamau. Duk abubuwan da nake yi kan idon babanta nake yi, wanda tun da ya farka daga baccinsa ya yi sallah a tsakar ɗaki ya idar, na je na gaishe shi ban ƙara bi ta kansa ba. Ya yi kamar zai share ni ya kasa, ya shure ni da ƙafarsa ya ce, yau ba ni da abin karin kumallo ne?
Na miƙe tsaf na yi masa kallon da yake ce min babu raɓa wai a idanuna na amsa. Ka shigo da kayan kalacin ne jiya? Sai na shigo da wani abu kike nemo min abin da zan ci? Ko wajen su Gwaggo ba ki zuwa ki amso min zafaffen tuwo? Na ɗauka tsiren iyali da ka saba yi wajen mai shayi ƙarshen layi zaka, don haka ni ma ban amso ba. Ya yi kwata ya fara kaɗa ƙafa, masifa na ci, amma mugun ya danne zuciyarsa saboda ya lallaɓa ni in ba shi kuɗin da ya nema. Ya batun maganar da muka yi ta jiya? Cikin sassauta murya. A raina na ce azzalumi, ashe ka iya kwantar da kai. A fili na ce, wane batu kake nufi? Batun kuɗin maganin Ummi da za a kai wa malam, kin san yau zai haɗa maganin? Oho, wai su kake nufi? Kwasan. Ito, hanzarta yi aniya ki tafi, kar kuma ki zauna ina nan ina jiran ki. Yau kai da kanka za ka bani izinin fita unguwa? Baba da ranshi bai mutu ba, kuma yana nan gida bai fita ba? Ya gyara zama, ina nufin ki shiga ki faɗi mishi za ki je amso kuɗin agwagwar malam. Da na ba zai hana ki ba na sani. Mai neman kuka balle an jefe shi da kashin awaki. Ban tsaya ɓata lokaci ba na suri hijabi da jakata na nufi ɓangaren su Gwaggo. Baba na ɗakin Gwaggo Habi yana ta rabka gyangyaɗi, ita kuma tana zaune daga gefe tana tsinkar ganyen zogale. Na sallama na shiga na durƙusa na gaishe ta. Ta amsa kamar kullum fuska a sake ta ce, ya kwanan jikin Ummi? Na amsa, dama Gwaggo yau kan bata tashi da zafin jikin kamar jiya. Maganin malam ya yi aiki kenan. Muryar Gwaggo Dudu na ji ta bayana. Na waiga na ce, ina kwana Gwaggo? Lafiya limi. Ina kuma za ki tun da sassafe haka? Salon an samu yarinya ta fara samun lafiya ki tafi ki kwaso mata wasu iskokan ko? Gwaggo, babanta ya ce in zo in faɗa wa baba za ni in tambayo kuɗin adashe in bayar na magani. Jin haka baba ya farka da ya ji abin da nake faɗi ya gyaɗa kai. Eh to hakan ma azanci ne, in kin isa ki ce ina gaida Sani da ita Saratun. Na sallame su tare da su Ladi da suka fito suka tsatsaya suna jiran su ji me baba zai yi min. Wahalallun banza na faɗi a zuci yayin da na fice na kama hanya. Da yake lokacin hutun makaranta ne, gaba ɗaya ƙannena na gida. Mahaifinmu kamar kullum yana dunƙule cikin ɗaki tare da su. Da duk lokacin da na kalle shi sai na ji baƙin ciki ganin irin rayuwar da ya ɗaukar wa kansa. A nan wallahi har gwara Baba Haladu sau dubu, saboda shi yana taɓukawa wajen ci da iyalansa duk da jahilcin da ya yi musu katutu kuwa. Mahaifina kuwa ya ƙeƙasa ƙasa ya murje idanunsa ya ƙi sana'ar komi, ya tattara takalihun gidansa kacokan ya ɗora kan mahaifiyarmu. Ga rashin godiyar Allah da wadatar komai ta yi ƙoƙarin yi sai ya raina, alhalin shi ɗin yana kwance bai nemo ba, baya ko kwatantawa ya kawo komin ƙanƙantarsa. Yau ma na taras da shi yana ƙorafi wai jiya an dafa masa farar shinkafa da mai da yaji an bashi, sai ka ce wani ɗan fursuna. Bayan mun ga ta ja ƙanina suka yi waje, ni kuma na durƙusa gabansa na ce, don Allah baba ka daina yi wa inna faɗa a gaban yaran nan. Ya ɗaga min hannu, kin baro gidan mijin naki ne don ki zo nawa gidan ki kafa min doka? Na gyaɗa kai, ka gafarce ni baba. To kuwa ki rufe min bakinki, ni ina mamakin yadda har yanzu duk faɗan Haladu bai yi min maganin ki ya ladabta ki ba, amma zan gansa ya kariƙe a ƙule. Inna ta sa baki, da ka haƙura ka bar ta ta ji da uƙubar da mijin da ka haɗa ta da shi ke gana mata kaɗai. Ya juyo a fusace, duk rashin kunyar da suke yi da nuna rashin ɗa'a gare ki suka gado. Kin kuwa ga dole miji ya rinƙa duka don ba kowa zai yi haƙuri irin yadda nake yi da ke ba. Idan kuma kina da taƙamar ke kike ciyar da ni, menene amfanin a ba mutum farar shinkafa babu miya? Ina ce inda duk ita shinkafar ta fito nan za a samu kayan miyan da za a haɗa ta. Maganar baba ta sa mu dariya ni da inna gaba ɗaya muka dara. Inna ta ce ƙarfin hali ɓarawo da sallama. Wallahi malam wani lokacin idan kana abinka dariya kake bani. Ya hararo mu tunda na zama mahaukaci ba. Shin ke me ya kawo ki gida maras ta ido? Na yi ajiyar zuciya na ce kuɗin maganin da za a yi wa Ummi na taho amsa, babanta ya ce ni zan biya. Ga mamaki na sai na ga baba ya ɗauke wuta ɗif, ya ɗan gyara zama ya ce kuɗin magani Na amsa da eh, Baba ma ya ce yana gaishe ka. Da sanin Haladu kenan kika zo. Ƙwarai kuwa, tunda shi ke ba da izinin fita anguwa a gidan, Inna ta mayar masa. Ya rinƙa jinjina zancen, ba haka ya zata ba. Mamakin me kake yi tunda ko kai ma hakan ne, dama abin da ka yi wa ɗan wani shi ake yi wa naka. Eh, gara ki goranta min, an ce damuwa na yi da lamarin tunda tana sana'a. Meye laifi don ta nema wa ‘yarta magani? Tunda ita Allah ya ɗora wa taƙalihun haka, kina nuna mata kar ta taimaki mijinta kenan? Sai a nan na tanka na ce, Baba, da a ce sun ce in kai ta asibiti ne da zan iya ba da taimakon kuɗina. Amma wallahi ƙwandalata ba za ta yi ciwon kai ba in dai wannan ƙaton bokan za a kai wa. Wane irin boka? Wani ƙaton mushriki Baba Haladu ya sa aka kai Ummi wajensa. Shi ne ya ce wai wajena ta gaji aljanu suna zaune saman kanta. Kuma maganinsu baƙin bunsuru, agwagwa da turare har da Baba Haladu ya ce zai ba da kuɗin bunsuru. Shi ne Haruna ya ce ni zan biya kuɗin sauran kayan aikin har da kuɗin jinyarsa. Ya rinƙa gyaɗa kai yana saurare na har na gama. To ashe ma an rage muku aiki, meye abin tsiwa? Cikin fushi Inna ta ce, wai duk bayanin nan baka fahimce ta ba? Na ce, ba zan taɓa haɗa Allah da wani, kuma ƙarya ce bokan ke faɗi. Ko ka yadda ina da iska gaskiya ne ai, kuma wa ya sani ko kin same su bayan aurenki suna neman nakasa miki ‘ya. Ki bari a sasa ku huta da wahala. Subhanallahi, ba mu ji ba mu gani ba, Allah ya mana kariya da katangar ƙarfe daga sharrin. Ka ba da goyon baya ta kai kuɗin kenan? Ƙwarai kuwa, in dai tana son lafiyar ‘yarta, in kuwa ta ƙi za a ga abin da ba a so saboda an riga an takalo su. Baba kenan, na faɗi cikin fushi, wallahi ba zan taɓa ba su kuɗina ba, ka shaida haka, kuma a shirye nake kan duk matakin da za su. Ya sake gyaɗa kai cikin halin ko in kula da jidalinku, iyaka ki sani idan kin ɗebo da zafi ki zuba cikin bakinki. Ba abin da zai same ta sai ikon Allah malam, don mutum da aljani duk bayinsa ne. Ya nuna Inna, ki ci gaba da ɗaure mata gindi tana bijirewa mijinta wajen yin biyayya gare sa da iyayensa, ki gani in zai haifar da alkhairi. Biyayya wajen saɓon Ubangiji Baba? Ni daman na faɗa muku ne in ba ku haƙƙinku, kar ku ji daga sama ko a zo a gaya muku ƙarya da gaskiya. Ya miƙe tsaye yana kakkaɓe malin-malin ɗinsa, yana faɗin oho, ni dai na gama maganata, ku zauna ku kintsa munafuncinku da uwarki, ku kuka sani. Shigowar Na'ila da Ummi ya katse shi. Ta miƙo min Ummi ta ce, ya Mina, jikin yarinyar nan fa ya yi zafi. Inna ta yi hanzarin amsarta, ta jinjina kai. Wallahi mutanen nan ba su da tausayi, a ce sun zuba ido suna kallon yarinya tana shan wahalar ciwo babu tunanin kai ta asibiti sai kwashe-kwashen tsiya. Na'ila ta gyaɗa kai, har fa da laifin ya Minat a nan. Laifina kamar yaya? Na tambayi ƙanwatawa cikin mamaki. Don me ba za ki ɗauke ta ki kai ta asibiti ba har sai kin jira yardar su? Inna ta jinjina kai, shawararki ba ta yi ba, Na'ila, bayan kin Na'ila ta tunzura ta nuna Ummi, idan da ni ce wallahi ba zan iya zama da ita cikin yanayin nan ba, dole cikin biyu a yi ɗaya, ko su amince in kai ‘yata asibiti da arziki ko in kai ta da tsiya. Na girgiza kai, Na'ila kenan, kamar baki san halin waɗannan mutanen ba. Ya Mina, ke ma kin ɗauka kin ga za ki iya ne? Da tun farko kin nuna jajircewa kan aƙidodinki, da ba haka ba, dole su saki. Inna ta ce, mun ji sarkin zuciya, anya Na'ila za ki iya haƙuri a gidan mijinki? Ya danganta Inna, in har irin dangin mijinta na samu ba zan ɗauki dukkan wani rashin mutuncinsu ba gaskiya. In short, ba na fata in yi irin haƙurinku, ana cutata in zuba ido ina kallo. Idan muka biye mata sai mu kai azahar ja'ijan zancen, me za ki ce saɓanin shigowar wannan 'yar sababin? Na kariƙe ina murmushi. Tambayar ki zan yi, kin shaida wa antinki halin da ake ciki? Na ita ma bata amince in koma wajen mai magani ba. A to, ni na san duk mai ƙaunarki shawarar da zai faɗa miki kenan. Na'ila ta faɗi a hasale. Na lura ta yi fushi ta cika dam.
Na miƙa hannu na janyo ta na rungume ina lallashi. Haba ƙanwata, mai da wuƙar. Insha Allahu da ni kuma sai in ɗau gangar in buga nawa salon kiɗan. Ta ce ba kiɗan nake ji ba, shin za ki iya taka rawar? Me kika maishe ni ne na ta amsa, matsoraciya mana Amina. Duk kin ƙyale wannan Harunan ya firgita mana ki, gaskiya kin yi sake ya raina ki da yawa. Kash, ni kuwa ban son nacin magana, ki haƙura mu bi ta a sannu, mu taya ta addu'ar Allah ya ɗora ta a kansu. Sai da muka yi tuwon samobita da miyar ɗanyen kuɓewa muka ci muka ƙoshi na sallaci azahar sannan na yi shirin komawa gida. Hankalin Inna ya ƙi kwanciya yayin da ta tambaye ni wane bayani za ki yi idan ba su ganki da kuɗin ba. Allah ya sa ga Inna sun ba ta ajiya ne? Na'ila ta tari numfashinta. Kwantar da hankalinki kamar tsumma a randa. Yau ko za su daka ni a turmi ne sai dai su kirɓa ni su gaji su ƙyale ni. To Allah ya kawo mana mafita. Amin Inna. Zan kira waya in na samu sarari ki ji yadda muka kwashe. Na'ila ta ce, kar ma ki yi wahalar sa kati da kaina zan zo in ga irin wainar da ake toyawa. Na baro gidanmu ban amso ko sisin kwabo ba. Na doshi komawa gidan mijina a karo na farko tun bayan aurena da na ji bana jin faɗuwar gaba balle fargaban fuskantar bala'in da zan koma. Baba Haladu na hango a zaune, mijina kuma na ta kai kawo a bakin ƙofar gida don tsananin ƙosawa ya kasa zama. Yana hango ni ya nufo ni cikin hanzari, Baba ya tsaida shi, me yasa ka cika wutan ciki ne? Ba ka iya haƙuri har ta shiga cikin gida? Ya yi kamar bai ji abin da mahaifinshi yake cewa ba. Yana isowa dab da ni a ƙagare ya tambaye ni, yaya, nawa kika samu? Ina fatan sun kai 20,000. Na saki murmushi ba tare da na amsa mishi ba, na ce baba, sannu da hutawa. Baba ya amsa fuska a sake. Har kin dawo? To ya su Sani da mutanen gida? Lafiya ƙalau suke suna gaishe ku, na amsa yayin da na danna kaina cikin gida yana biye da ni har yana taka min takalmi saboda tsabar sauri. A ciki ma na tsaya dandalin su Gwaggo na ce musu na dawo sannan na wuce ɗakina na sake isko shi tsaye kamar sanda. Yana ganina ya fara fara'a. Hanzarta ki gani Amina, miƙo min kuɗin in yi sauri in kai mishi. An riga an saba abin da aka ce za a kai tun da jijjihi. Ashe Haruna ya iya dariya, na faɗi cikin raina. Wata zuciya ta ce, zai yi miki dariya mana saboda ya ga banza na shirin faɗuwa. Na ja dogon numfashi na saukar. To ni ma fa na iya kisan nan. Dama yi ne ya zama wajibi a gare ni in gwada sa'ata yau in gani don tsira daga cin mutuncin mijina. Na sake kallon fuskarsa har lokacin bai canza ba, hakan ya bani ƙarfin gwiwar yin fuskar tausayi har da ƙoƙarin ƙaƙalo ƙwalla ta gefen idanuna. Na maraice cikin ƙunar rai da tashin hankali na fara. Ai ni yau cikin baƙin ciki nake. Tun da na tafi gida in nake aiki da za ta roƙa ta haƙura ta ɗan ɗaga min ƙafa a bani zubinta. Matan nan da ƙyar ta ɗauka da ta amsa ma babu biyan buƙata don cewa ta yi ba zai yiwu ba tana da nata uzurin. Na ɗan tsaya na kalle shi da wutsiyar ido. Na ga fuskarsa ta gintse fara'ar da ta koma yadda na saba gani a kullum. Nan da nan na ci gaba. Inna bata tsaya nan ba ta ci gaba da nemo mana bashi wajen mutanen arziki da take hulɗa da su. Babu sa'a, kowa aka tambaya sai ya kawo larura ya gindaya. Daga ƙarshe shine ni da ita muka yi shawarar mu roƙe ka arzikin ka ranta mana kuɗin. Nan da sati 2 sai mu biya ka. Daidai na amshi nawa zubin, ko me ka gani? Har ya fara zufa da ya ji shi ake son ya yi kashin kuɗin. Amma ɗan son banzan ya ji na ce zan maida masa sai ya sake ƙaƙalo murmushin dole ya ce, kin tabbata za ki bayar? Ko don kin san tarin kuɗin sayan a daidaita sahu nike yi, wanda zan bayar haya. Haba Haruna, me zai hana in baka tunda abin ƙaruwarmu za a saye? Ya yi jim na lokaci yana tunanin yadda zai iya ɓamɓare kuɗinsa ya bayar a wofi. Can ya tuna in dai ni ce zai iya tursasa min in biya ko ta halin. Sai ya saki ajiyar zuciya ya ce, bari in isko baba mu tattauna daga can zan nufi wajen. To, Allah ya dawo da kai lafiya sai ka dawo. Ba kuma zai waiwayo gida a kan lokaci ba. Ni ma na saki ajiyar zuciya na jinjina wa kaina. Ko ya aka yi wannan dabara ta faɗo min oho? Shin anya ba ƙarya ce na shirya masa ba?
Ga shi an ce ƙarya haramun. Kar dai in fara koyon muguwar ɗabi'ar mutanen yanzu. Nan take na fara zulumin haɗuwata da Ubangiji, na shiga istighfari. A hankali zuciyata ta samu nutsuwa, na rinƙa yi wa kaina nasiha da gyara. Idan ba ƙaryar na yi ba, da tabbas ba ni da mafita, dole ni zan ba da kuɗin da za a kai wa wannan kasurgumin boka da hannuna bisa kan abin da na san ya saɓa wa shari'ar Musulunci. Ina fatan kar Ubangijina ya kama ni da laifin haɗa sa da wani. Ina addu'ar ya yafe min ƙaryar da na yi ya kuma ba ni mafita lokacin da asirina zai tonu. In har Haruna ya fahimci ba ni da niyyar biyansa kuɗinsa, amma a shirye nake zan jure kowane irin mataki zai ɗauka. Idan lokacin ya yi, ni yanzu ba nan gizo ke saƙan ba. Damuwata yadda zan karɓi shirmen magungunan da za a kwaso in yi wa ‘yata amfani da su nake alhini, abin dan akwai dambarwa. Abubuwan da nake tsoro aka kwaso cike da leda aka zo aka zube mini a tsakar ɗaka. Har da zan rinƙa sakawa a tsakiyar tufkar gashin kaina ana kitsewa. Ita kuma Ummi layu guda bakwai za a ɗaura, uku a wuya, biyu a ƙugunta. Ga garin magani da ni ban rarrabe shi da garin sabara ba, wai in zuba cikin turare in rinƙa mutstsike mata tun daga kanta har ƙafafu, saboda wai a cewarsu aljanun sun yi mata ƙarfi a jikinta. Da yake sai da ya kai wa su Gwaggo suka shaida ya kawo min ɗaki, ba sai na ƙara fita da su ba. Na dai amsa, Allah ya sa mana hannu. A gaskiya ban yi niyyar amfani da ɗayanta ban kuma yi ba har aka kwana biyu. Bai wani kula ba tunda ba ɗaukar yarinyar yake yi ba. A tsakar gida kuwa nakan yini da ita a goye don kar Sa'idawa su lura ban ɗaura mata guru da laya ba. Amma a na kwana na huɗu da kawo maganin sai da tsartar Gwaggo Dudu ya sa ta gano ban ɗaura mata komi ba. Fisgota ta yi a bayana ta saɓule mata wando da riga ta shiga tafa hannu tana sallallami. Wannan yarinya da shegen kafuwar tsiya take. Habi, kin ga bata ɗaura mata layan nan ba? A ranar na ga ɓacin ran Gwaggo Habin da nake jin dama-dama a wurinta. Ita ma ta rufe ido ta shiga balbala faɗa, wai na raina su, so nake in kashe ɗiyar. Yadda ta tafasa sauke ban ce ba, ko da Jummai ta cika umarninsu na shiga ɗakina ta fito musu da ledan maganin har ta ɗauko ta kawo, ina tsaye ina kallon mulkin mallaka irin na surukaina. Nan da nan suka ɗaura mata layin suka shafa mata magani. Ƙarfin turaren ya yi mata yawa ta fara atishawa, suka kalli juna cikin murna. Ladi ta ce, aha, ina ruwan aiki da cikawa, yaro wargi wuri ya samu ashe, kun ga daga ɗaura mata layin nan har sun fara janyewa daga jikinta. Jummai ta amsa, ke aikin wannan malamin tamkar yankan wuƙa yake. Wannan Gwaggo ta ɗago ta sakar mini harara. In kika sake cire maganin nan wallahi za mu yi miki taron dangi a gidan nan. Da a ce tun ranar da aka kawo kin. Gwaggo Habi ta ce sakarcin na wajen mijinta da bai sa hankali ya kula ba. In ya dawo kamar da ƙasa dole Haruna ya ji labarin nan. Ba shi kaɗai ba har malam sai mun faɗawa don na lura Amina ta raina mu. Ai ni da ki karɓi maganin ki riƙe a hannunki in ya so ki rinƙa shafa mata da kanki. Ladi ce ta ba da shawara. Gwaggo Dudu ta amshe da ina ke Ladi,